Yanzu ne ya dace ce an dakatar da Malam Sani Yahaya akan shugabancin nan. Ya kamata a dakatar da shi domin ƙungiyar yake rushewa, ƙungiyar yake rushe ta. Shugabanci shi bai da wani amfani a gare mu, domin me? Rusa ƙungiyar yake yi, yana bar mana wahala ne kawai. Kullun ya jawo ta jawo magana, shekara an yi abu uku kuce kuskure ne. Sai ga mutum ya zo ya rubutu wai an yi kuskure, ba so faɗi gaskiya, wai an yi kuskure. Ina kuskure? Ganganci ne, da gangan ake wannan abun, da gangan ne. A tsaya a gyara. Sheikh Sani Yahaya Jingir a sauke shi. Shugabannin malamai, ku kira taro, ku zo ku sauke shi, ku saka wani. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ba za ka zo ka ce wai matsalar da ake samu tsakanin malam malam da malam wai kuskure ne ba, kuma mutum ɗaya yake jawo wannan maganar kullum. Haba, ai mu ba wawaye bane, 'yan Najeriya ba wawaye bane, 'yan Izala ba wawaye, masu ilimi ne ake magana da su fa. Sai zo ake yaudaran ku kawai. Wani kuma yana can saboda su 'yan sun rena mutane. Kullum na faɗa, sun rena 'yan Izala. Har yanzu ba mu gane ba cewa mutanen sun rena mutane ba ne, suna wasa da hankalin mutane. Ya za ka ɗauko wannan magana ka misalta ta da su malam da matsalar Sheikh Sani Yahaya Jingir da Sheikh Yusuf Sambo, ka ce wai malam wai Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar suna samun matsala ta wani ta ina? Ya za a ɗauko a misalta wannan? An mai da mutane dabbobi, ba su da hankali ne? Kuna ganin inda matsala take, ku ce malam yayi kuskure ya daina, kun gagara. Sai ku zo kuna ta wani kwane kwane. Duk abin da yau Malam Yusuf Sambo ɗin nan, har yanzu kuna ganin cewa wai kuskure ne? Har yanzu, har yanzu. Na rantse da Allah, da Malam Sani Yahaya na Peter Obi je gidan shi, sai wani malami ya zo ya soki, bai ma kira kamar yadda Malam Sani Yahaya bai kira sunan Malam Yusuf Sambo ba, kamar da wani ya yi video wai ai bai kira suna ba, kawai wasu mutane suke so su juya magana bayan gagari ya faɗi Peter Obi ya faɗi an bashi kaya. So sai wani malami ya zo.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu nan nake jin kalaman ɗaya daga cikin shugabannin malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ɓangaren Jos. Shine mataimaki na biyu, shine Sheikh Talha Abdullahi, Sheikh Talha Abubakar Abdullahi Kantana. To Malam Talha, kai wata magana kake rantsuwa da Allah, kake cewa billahi azim la ilaha illa huwa. Rantsuwa fa ba a bar wasa bace. Kake rantsuwa kake cewa mutanen da ke faɗin magana, suke yin magana akan rashin cancantar maganganun Sheikh Sani Yahaya Jingir na 'yan shekaru 2 nan da yake yi, yake taɓarin magana, yake ta soki burutsu. Mutanen da suke magana akan rashin cancantar maganganun, kake rantsewa cewa wai Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fi su ƙaunar Sheikh Yusuf Sambo. Tare da girmamawa da mutuntawa, with due respect sir, Sheikh Talha, with due respect, wannan maganar da ka faɗa ba haka take ba. Kai tsaye ƙarya ce kake yi kawai don kare wasu manufofinka, don kare kujerarka. Me yasa na ce ƙarya kake? Malam Talha, kar ka manta, kwana kwanan bayan nan aka yi wa'azi a Sokoto, lokacin da ma Sheikh Yusuf Sambo yayi ta kiran al'umma akan a haɗe, a haɗe, yayi ta kira ga shugabannin ƙungiyar Izala, ɓangaren su Sheikh Abdullahi Balalau da ɓangaren Izalar Jos su Sheikh Sani Yahaya Jingir, akan a haɗe, a haɗe. Waye ya hau mumbari ya soki wannan haɗewar? Duk lokacin kai ne kaɗai wanda kake faɗa da maganar haɗewar ƙungiyar Izala. Duk lokacin da Sheikh Yusuf Sambo ya wannan maganar, kai kake fitowa ka soke shi. Kuma yanzu sai yanzu zaka zo ka ce mu kake gayawa wai Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fi mu ƙaunar Sheikh Yusuf Sambo. Wace irin ƙauna ce wannan? In laifi ya masa a matsayinsa na mataimakinsa, me zai hana ya kira shi gashi gashi, ko ya kira shi a waya, ko ya ce, "Malam, ina son ganin ka a garin Jos, ka zo mu zauna"? Ya kira shi su zauna, "Malam, kayi kaza ko ka ce kaza ba kai daidai ba," ya masa faɗa a matsayinsa na shugaba. Amma sai ya hau kan mumbari, ɗan midiya na ɗauka suna watsawa, ya kira shi mahaukaci, ya kira shi mai ƙabilanci, har kafirta shi yayi akan waɗannan 'yan siyasan, akan Tinubu. Ya kira shi kafiri, ya kira shi jahili, ya ce kuma musulunci.
Duk kuna tare da shi, kun kasa gaya masa gaskiya. Wani irin wannan ba addini muke ba, kuma haka muke faɗa da 'yan ɗariƙu. Muka ce 'yan ɗariƙu suna yin biyayya, suna yin ɗa'a da ta saɓa wa shari'a. Wannan me kuke so? Zala ba zai yiwu ba. Kuka ɗora mu akan Allah da manzansa muke bi, su ma shugabanni sai sun bi Allah da manzansa ake bin su. Kuka ɗora mu kan wannan aƙidar. Don haka dole mu fito mu gaya muku gaskiya. Magana Sheikh Jingir, ku fito ku gaya masa gaskiya. In zai gyara ya gyara, in ba zai gyara ba ku sauke shi. Su ɗan Gungu, ai mun samu tarihi. Malam Usman ɗan Gungu, me yasa aka kore shi daga ƙungiyar Izala, aka dakatar da shi da shugabancin da yake riƙe da shi? An dakatar da ɗan Gungu ne saboda karantarwarsa da tsarinsa ya saɓa wa tsarin sunna, ya saɓa wa karantarwa Muhammad sallallahu alaihi. Izala har mun kai matsayin da dukka tobarar da wani malami zai yi, dukka tobarar da wani malami zai yi a Izala, yanzu ba za a masa gyara ba.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.